Sunana Malam Gyatta Jibiya, ni shugaban ƙungiyar cigaban al'ummar masarautar Jibiya ne da ake ce ma Jibiya People's Forum. Ƙungiya ce da har kullum take ba da gudunmuwarta wajen abin da ya shafi cigaban al'umma baki ɗaya da ƙasarmu baki ɗaya.
To, ko za ka iya ma masu kallon mu bayanin abin da yake faruwa da al'ummar Jibiya?
To, abin da yake faruwa da al'ummar Jibiya tsakaninmu da hukumar kastam ta ƙasa bai da daɗi. Abin da ke faruwa shine mun ɗau shekaru cikin ƙunci da kuma takura. Amma mun yi haƙuri ko muna ta yin haƙuri. To, ka san duk abu yana yin gaba-gaba, kullum ana kai al'umma bango. To, nan a wannan gaɓar kamar tura ce ta kai bango. Muna cikin damuwa. Abin da ke faruwa shine Jibiya dai cikin Najeriya take, kuma Jibiya dai ƙaramar hukuma ce mai zaman kanta a cikin Najeriya, tunda tana cikin ƙananan hukumomi 774 na Najeriya. To, amma abin da ke faruwa shine duka duk ƙasar nan, duk inda mutum yake so akwai wannan dama, freedom na ya kasuwanci, ya ci abinci. Kowane ɓangare na ƙasa yake son ya je ya nemi abinci, ba dokar da ta hana. To, amma mu tsakanin da hukumar kastam kullum sai takura, sai takura, sai takura, kullum har tura ta kai bango. Yanzu wannan gaɓar da ake ciki, tsakanin Katsina zuwa Jibiya kilomita 45 ne maximum. Amma baka da iko ka sayo kaya daga Lagos, ka sayo kaya daga Port Harcourt, ka taho da amfanin gona, ka taho da doya, ka taho da mangwaro, ka taho da dankali, ka taho da kanta, ka taho da J5, ka taho da heavy truck, duka baka isa ka isa Jibiya ba. In ka zo Katsina, da ka zo junction da ke nufa Jibiya, to matsala ta faru. Baka da izinin ka je ka sauke kaya, baka da izinin ka je kai kasuwarka. Nan ne za ka tsaya. Sun yi introducing ko sun ƙirƙiro wata takarda a matsayin kamar pass ce ko permit daga su hukumar custom command na Katsina. Akwai agent ɗinsu, wai sai ka jira nan, sai an yi, sai kai kwana 1, kwana 2, kwana 3, kwana 4, kwana 5, bayan da ba ai kana jiran wannan takardai, sannan ne wai kake da izini ka hau hanya ka je garin Jibiya, ka je kasuwar Jibiya ka sauke kaya, sannan kake da izini. Wannan ya takura mutane. Kuma wannan takardar ba wani abu take nihi ba, kuɗi take nihi. Sai ma ka same ta ma ne za ka hau hanya, za ka zo ka kashe kuɗin. Kuma ba ta, baka da izinin ka hau hanya. Sannan kuɗin da ake kashewa sun yi yawa. Mutum da kayan shi ya sayo gishiri, trailer gishiri, ya fara, in ka samu wannan takarda ita ce za ka fara kashe kuɗi. Wallahi na rantse da Allah, karanci daga 70,000 abin da ya kai 100, akwai ma lokacin da har 200 ake kashewa. Eh, 200,000. Shi in kasuwar ce daga can in ka sai da kayan ka ma ka samu 100,000 ma, ai kayi kasuwa. To, wannan takure ta kai yanzu a faɗin Najeriya kaf, har Legas da muke so kaya ko ina, wallahi in dai waybill na Jibiya ne, to sai dai in motocin na Jibiyan ne ba yanda za su ɗauko ma kaya. Saboda direba zai taso daga Lagos ya kwana 3 ya iso Katsina, da ya zo bakin junction na hanyar Jibiya, to nan yana iya yin kwana 4 ma. Kwanukan da bai yi ba kan hanya zai iya yin su, yana iya yin kwana 5 ba lokacin tafiya. Kuma in ka hau kuɗi ne za ka kashe. Checkpoints ba iyaka, ba su da iyaka. Karanci daga 20, 25, ba yanda ba a ƙirga. Kuma dukkan wannan custom ɗin, wannan ka'idar da suka sa da wannan dokar da suka sa, ita ta haifar da duk sauran ma agencies wanda ke ansar cin hanci a bisa hanyar nan. Extortion ne kuɗin nan da ake ansa fa. Na rantse da Allah, it goes into their pocket. Ba wani official abu da za a baka, ba special receipt cewa ƙasar ka ce ta ce a ansa, da ba ma jin zahi ba damuwa.
Ka san za a gina ma ɗanka firamare, za a biya kuɗin malamai, za a gina ma asibiti ko wani magani, ba ka jin zafi. To shine wannan abin ya kai mu turata, kuma harassment yayi yawa, harassment na custom yayi yawa. Mu, we are loyal citizens. Jibiya ka babbar kasuwa ce tun kayan a yayi ko ma wane ne ya asasa wannan abin. Kasuwar Jibiya take da darajar ta da ɗaukakar ta da girman ta, ba wanda bai san kasuwar Jibiya ba duk faɗin ƙasar nan har ma da makwabtanmu. International wuri ne. Sai a ce kuma ba dokar ƙasa da ta hana a hudda huddan ma, in ma suna nihin 'yan Nijar na shigowa su sai wani abu, ai ba ya hana. Abin da ya kamata hukumar kastam ta yi shine ta zo ta ɗauko dokokin ƙasa nata wa'anda na aikinta, guidelines nata, regulation nata, ta yi applying ɗinsu ko'ina, ya zama uniform ne. Yanzu wannan abin da suke yi, in ka tashi daga Kamba, wai daga Kebbi za ka Kamba, ba wanda zai baka takarda, ba wanda ke tare ka. In ka tashi ga Illela nan, ba wani ka'ida ta ba takarda sai Jibiya. So in official ne, hukumar custom ta hito ta ce mamu official ne, doka ce, doka ce ta ba su dama su hiɗi dokai. Mu kuma su hiɗi dokar da ta ce mu ba Najeriya muke ba. Su hukumar custom, ai mu wajen hukumar custom ne mu ba 'yan Najeriya ba, amma ga ƙasa ai mu 'yan Najeriya ne. Amma su ga maltreatment ɗinsu, mu ba 'yan Najeriya ba ne, mu ba 'yan Najeriya ba ne. In kai musu magana sai su ce wai ai consumption, kayan da ke shiga sun yi kayan consumption. To mu duk inda kasuwa take ba ta 'yan gari ba ce, baƙi ake jira, kuma saidawa ake, ba don mutum ɗaya ake kawo. In ka ɗauki Kano, mutum ɗaya sai tirela 300 ta siga. 'Yan Kano za su shashi? Ba kasuwa ba ce aka kawo ma? So wannan shine halin da muke ciki. Kuma mu masu haƙuri ne, kuma a loyal citizen, ba mu son tashi hankali. Mun san illar shi, mun gani ga yanan ƙuro-ƙuro, kuma masu labari suke ji. Mu ga manan muna boda da Zamfara, kuma ga yanan wannan abin ya cinye ƙauyukan mu, noma ba a komi, muna shan wahala. Kuma yanzu nan bamu da kwanciyar hankali. Amma kuma nan ɓangare kuma kasuwa a nemi abinci, kastam ba mu san abin da muka yi musu ba, ba mu san me muka yi musu ba. Wannan ƙiyayya ce, menene, ba mu sani mutum da ba doka ba ce. So wannan damuwar ta ishi kowa, ta ishi kowa. Abin da muke kira yanzu ga hukumar kastam, ta hito ta waya mu da kai, doka ce, su ba da dokai. Ai ba su suka yi ta ba, in ta ƙasa ce su ba da ta mu sani, mu ma zo mu zauna da su, su fahimtar da mu dokai. Mu ma sai mu fahimtar da 'yan kasuwanmu da dukkan al'umma doka ce. Kuɗin da muke ba su, in gwamnati ce an sa, kuma kuɗin nan da ake mugun kashewa da yawan checkpoints ɗin nan, kuma Jibiya kaɗai ke da wannan checkpoints ɗin. Shin su zo su ce doka ce, ga abin da gwamnati ce, welcome it. Mu yanzu misali ƙungiya ne, muna complimenting government effort, saboda halin da ƙasar nan take ciki na economic crunch, tattalin arziki na durƙushewa. So wannan shine abin da muke kira ga hukumar kastam. Shin sun yarda mu 'yan Najeriya ne? In wata doka aka ba su kan Jibiya ita kaɗai duk Najeriya, sai su hito su fahimtar da mu. In wani laifi gare mu, sai su hiɗi mu. In kuma gwamnati ta ce a zo a anshi wannan cin hancin da rashawa, sai su gaya mu, sai su ce a official ne, official ne, ga content official ne. Mu za mu kama musu, mu gaya ma mutane, mu waya mutane da kai. Ai mun sha yin tarurruka, mun sha yin tarurruka ba mu kira, mun sha kiran deputy controller a command, mu tara congress meeting, ya zo ya lecture a wayan mutane kansu kamar da border activities da operational modalities na border. Mun sha yi immigration wannan na border, mun sha kiran AC, assistant commissioner nasu, mu zo a tara mutane a wayan masa da kai kan shige da hici da mutanenmu da dama ba sun yanki ECOWAS ba, da an wayar musu da kai. Mun sha kiran Export Promotion Council, mu zo mu conducting tarurruka, mutane su fahimta. Akwai mutane da dama yanzu suna da registration da certificate na Export Promotion Council. Tunda kuma akwai Export Promotion Council, kenan ƙasa ba ta hana export ba. Iyaka ƙa'idoji da aka ce a bi, duk mai son in yadda kaya ne, in ma shigowa da kaya ne, a zo a wayan mutane da kai. In na duty ne, ba kamata a duk ƙunƙuna abu ba. To haka muna kira A cikin warware wannan matsalar, in su hukumar kastam suna da hujjojinsu, da Allah su zo a zauna da al'umma na community don a samu zaman lahiya, su wayar mu da kai ga dokar da gwamnati ta yi, hukumar su ko gwamnati, dokar ƙasa, inda ai mu ɓangare ne na ƙasa. In ka za a yi doka ta ƙasa, ai ita ce za a samu Lagos, ita ce za a samu Sokoto, ita ce za a samu ko'ina, applicable everywhere. Su zo su yi mu wannan. Sannan na biyu, muna son su hito mu da ainihin yadda suke son mu mu'amala ko mu zauna ko mu tsara. Amma dai wannan ba doka ba ne, wannan ba doka ba ne. Don haka kuma suna da matsala guda, matsalar su hukumar kastam. Kaga police suna da PCRC, Police Community Relation Committee, duk inda border community suke ko ba border community, su police suna da wannan. Custom ba su da shi kuma ba ruwansu da wannan. Inda za su yi shi, ba za a ƙara samun matsala ba. In akwai wani abu, sai mu kama masu mu complementing. Kaga in akwai suna da matsala, sai a dafa, sai a zo ga sarakunanmu nan. Ba sai in rigima ta tashi, wuta ta tashi, sun ɓallo wata rigima sannan su tasan mu sarakunanmu. Just on 9 August 2021 ɗin nan sun kashe mutum 11 gaba ɗaya, wanda suka biyo wani mai shinkafa, mutum ɗaya da buhun shinkafa. Ya zo suka tadda gayyan mutane, suka hausu da mota a guje, mutum 11 rasu, mutum 15 ya kare, mutum 15 ya kare. Mu ɗin da aka ce hawa Sarkin Katsina da delegation nasu ya zo, aka samu aka yi quenching, aka yi dousing problem ɗin. To yanzu kuma ga suna tara wata matsala, taruwa take yi, tension is mounting, suna tara matsala. Ya kamata su tsaya ma gaskiya in suna son su taimaki ƙasar nan, su tsaya ma gaskiya, shine maganar gaskiya. Kastam su tsaya ma gaskiya kuma su tsara abin da zai kawo zaman lafiya da ci gaban ƙasarmu mu muke kishi. Wannan shine a gurguje. A ƙarshe kuma ina kira ga shi mai girma gwamnan jihar Katsina, His Excellency Dr. Dikko Umar Radda, da muna fatan ya saurari wannan koke namu, kuma mun san muna fatan kuma ya duba yadda za a taimake mu, a shigo ciki a taimake mu muke nema. Muna kira ga duk wanda yake da hannu ya shigo ciki ya taimake mu, mu zauna lafiya.
To, masha Allah, mun gode ƙwarai.